أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Haka.
منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Haka yake.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
إن الله
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau 2 ga watan 11, shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Allah ya amince mana ci gaba da gudanar da wannan karatu, wato mai take "Mu Koma Tsangaya", a nan ƙofar gidan babban malaminmu Shek Malam Yahaya Bani Adam, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Kuma karatu ne wanda muka yi alkawarin yin sa a kowace rana har tsawon kwana 10. Yau ina ga shi ne karatunmu kashi na bakwai. Saboda haka a cikin 10 yau za a yi kashi na bakwai, ya rage kashi uku in Allah ya yarda. To idan ba mance ba, darasin da ya gabata na jiya mun yi magana akan mi baƙin alifi. Muka ce a yaren tsangaya alif baƙi daban, baƙin alifi daban. Alif baƙi shine wanda yake liƙe da gora, sai an jawo gora sannan a yi shi, kuma yana haɗe da gora baya, shi zai yanka tsakanin shi da karatun gaba. Wannan shine kamme kai tsaye. To akwai kuma baƙin alifi wanda ake saƙa shi tsakanin wasu baƙaƙe, wanda bai taɓa baƙin gaba, bai taɓa na baya. To yau za mu magana akan jan alifi. Shi ma a tsangaya jan alifi daban, alif ja daban. Shi alif ja yana kan gore ne, kamar yadda alamina take, alhamdulillahi rabbil alamina. Shi adala ɗin zaka ga shi alif ja ɗin yana kan gore, ba wai yana tsakanin wani wuri ne inda ba gora ba. Allah ya sa an gane. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamina, shi aini kama ɗin nan mai ta ja? Ta ja alif ja, sannan sai ailam. Amma in kun lura, ita wannan alif ja ɗin kan gore take, kamar Bismillahir rahmanir rahim. Shi rahmani ɗin, wannan alif ja ɗin saman me yake? Saman gore yake. Wannan shi ake kira alif ja. To akwai jan alifi wanda shi kuma ana yin shi ne tsakanin baki da baki, ba kan wata gora yake ba. Yau za mu yi magana a kan shi ne. Na farko, wato tsakanin wau da an baki, inda ake samun jan alifi a cikin Alkur'ani. Idan ka ce fi azanihim minas sawa'iqi, wannan wau ɗin tsakanin shi da an baki, sawa'iqi ɗin nan alif ja ne ake yi. Ya al'umma, a sawa'iqi ɗin nan, alif ja ɗin nan kan gora yake koko tsakanin baki da baki? Ina garadan suke?
Tsakanin baki da baki, malam na Taraba, kai daidai. Saboda haka kaga tsakanin waune kenan da an baki, don haka shi ake kira jan alifi. Ire-iren wannan tsakanin wau da an baki ana samun jan alifi wuri takwas. Fi azanihim min sawa'iqi wa iz wa'adna Musa 40 laylatan wa wa'adna Musa 30 laylatan wa yursilu sawa'iqa wal qawa'id min an-nisa'i allati. Dan haka zaka same su dai su takwas ne a Qur'ani. Sai tsakanin ra da shin mai ruwa ana samun jan alifi wuri biyu. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'a. Sai in aka ce firashan din, kaga tsakanin rane da shin mai ruwa. Sai ula'ika humur rashiduna. To sai tsakanin dal da ra ana samun jan alifi wuri uku. Akwai faddara'atun fiha, akwai balid daraka ilmuhum fil akhirah, akwai laula an tadarakahu. Saboda haka wuri da ake samun jan alifi tsakanin dal da ra wuri uku ne. Sannan anan za ka samu kuma faddara'tum, alif jaɗin da ɗauri guda ɗaya ne talin tal daga wannan bawan. Muna fata an gane. Sai tsakanin ra da kuma an baki za ka samu la taqulu ra'ina wasma'a ghaira musma'in wa ra'inan. Sai ka ce yaya? Wa ahadihim ra'una, wa ahadihim ra'una. Su wa ahadihim ra'una kwara biyu, sai ka ɗauki ra'ina sai ka haɗa, za su baka ajin guda huɗu. Akwai Ibrahima. Saboda haka sannan shi kuma harji, harji nufi ne. Mutum zai iya ce maka abu guda biyu ne, wancan shi kuma ya zo ya ce ma wannan abun guda 20 ne. Wanda ya ce biyu ya zama da gaske shi, shi ma wanda ya ce 20 da gaske shi. Yaya ake haka ta faru? Wani zai kalli wata fuska ne ta karatu. Kamar yanzu in ka ce innahu la yuflihul mujrimuna, wani zai iya cewa ɗaya ce, kuma wani zai iya cewa a 15 ne, kuma kowanne da gaske shi. Idan ka ce innahu la yuflihul mujrimuna ɗaya ce, to ana nufin tun daga kan innahu har zuwa la yuflihul mujrimuna, karatun da ya jera ya ce innahu la yuflihul mujrimuna jere da juna, to guda ɗaya ne. Wanda ya ce innahu la yuflihul mujrimuna guda 15 ne, shi kuma yana nufin iyaka al-mujrimuna din, al-mujrimuna ita zallanta guda 15 ce. Ina fata an gane. Kamar yanzu idan ka zo wannan karatun, in ka ce min babi ikirahihinna, saboda haka ikirahihinna in ka ce ɗaya ce, kana iya cewa ɗaya ce ko biyu ko uku ko 68. In ka ce ɗaya ne, abin da kake nufi daban. In ka ce biyu ne, akwai abin da kake nufi. In ka ce uku ne, shi ma akwai naka ne. Wanda ya ce 65, 68, shi ma da nashi nufin. Amma nan da akwai buƙatar warwara. To warwara ita ce tsakanin ra da ha babba inda ake samun jan alifi. Akwai min babu ikirahihinna, ikirahi rane da ni, rane da ha babba, jan alifi ne a wurin. Akwai da rahima ma'aduda wa sharau bi thamanin baksin ni da rahima, nan ma tsakanin race da ni. To sai Ibrahima, shi ma Ibrahima tsakanin race da ni da ha babba jan alifi ne. Saboda haka Ibrahima da darahima da ikirahima in an haɗa sun zama suna, sun zama su uku. Da haka in ka ba da harin ka ce su uku ne ta zanna. To kuma wanda ya zo ce ma su 68, dalilin shi shine ai Ibrahima din, wanda ya ce Ibrahima ya yi wasali sama guda 51 ne, wanda ya ce Ibrahimu ya yi rubu'a guda 15 ne. Haɗa man ga 15 ga 61 ga 51 ga 15. Shi wanda ya ce Ibrahima ya wasali sama 51 ne na in, wanda ya ce Ibrahimu kuma ya gunne 15. To 15 ga 51, haɗa su zai zama 60 da nawa? 66.
To sai ka ɗauki ikirahihinna ɗin, sai ka ɗauki da rahima, tun da su kaɗai ɗai, kowanne ɗaya ɗaya ne, da rahima ɗaya ce, ikirahinna ɗaya ce, sai ka haɗa su, ga biyun nan, ga su Ibrahimu da Ibrahiman can, sun zama 68. Saboda haka in mutum ya zo ce na ikirahihinna 68 ne a Ƙur'ani, nufin shi tsakanin ra da ha babba wuri 68 ne aka samu alif ja. Wanda ya ce na ikirahihinna shi kaɗai ne, yana nufin kalmar da take ikirahihinna kawai, yana nufin ɗaya ce. Ina fata dai an gane abin, bai shiga lungu sosai ba. Ina ga ko ya shiga lungu da kira nan kwakwalo shi, an ɗan samu dai abin da aka hararo. To sai tsakanin ra da ni, tsakanin ra da ta, inda ake samun alif ja, shi kuma tsakanin ra da ta wuri 51 ne. Akwai hasaratin alaihim, kasan guda biyu ne shi hasaratin ɗin. Sai ka ɗauki wa min samaratin nakhili, sai ka ɗauki su musakkaratin bi amri, ka ɗauki su fihin na khairatun hisan. Inda da ra da ta za a samu alif ja, to za ka je ka haɗa su, su 51 ne, jan alifi kenan. Ina fata an gane. Sai tsakanin wau da ƙaunar ruwa, inda ake samun jan alifi, ana samun shi wuri shida. Akwai yas'alunaka anil ahilla, sai ya ce ni qul hiya mawaqitu, waqitu tsakanin wau ne da ƙaunar ruwa. Akwai wa arsalna riyaha lawaqiha, shi ma wau ne da ƙaunar ruwa. Sai wa inna dina lawaqi, shi ma tsakanin wau ne da ni da ƙaunar ruwa. Akwai inna azaba rabbika lawaqi, sai fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, sai inna ma tu'aduna lawaqi. Tsakanin wau da ƙaunar ruwa ana samun alif ja wuri shidda. Muna fata an fahimta. Sai tsakanin ra da radi, iza tarabaw bainahum bil ma'rufi fima tarabaitum bihi min ba'dil fariba, harfai gidan biyu. To sai tsakanin ra ita kuma da nu'ara, tsakanin ra da nu'ara ana samun alif ja, jan alifi wuri 10. Akwai Imrana, suratu Ali Imrana, lasahirani fa'akharani wa ma yasawi baharani fala tantasirani. In dai tsakanin race da nu'ara ana samun alif ja wuri 10 a Ƙur'ani. Muna fata an gane. Sai tsakanin zal da nu'ara ana samun jan alifi. Ko kun ji na ce alif ja, ina nufin ni jan alifi ana samun shi shi kuma wuri biyar tsakanin zal da nu'ara. Akwai wallazani ya tiya ni haminkum, wallazani zani ɗin. Akwai wa azanin minallahi, akwai inna hazani, akwai hazani khasmani kita samu, akwai fazalika burhanani. Ana samun su wuri biyar a Qur'ani. Muna fata an gane. Sai tsakanin alhamza da nun guda, wanda ya ce dai ƙur'anan ɗin nan ka san shi, su uku ne, guda biyu kila kake da labari, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan da inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Sai ka hada shi da hatta iza ja'ana ana ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bisal qarin. Zaka same su su uku ne a Qur'ani. Muna fata an gane. Sai kuma tsakanin dal da nu'ara, shi kuma ana samun jan alifi wuri 12, yaddin kenan. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani, jan alifi ne. Nasibun mimma tarakal walidani, mimma tarakal walidani wa naqrabuna. Zaka samu tazudani, yasjudani, yuridani. Dalde da nu'ara ana samun jan alifi wuri 12. Ina fata an gane. Sai tsakanin wau da minjaye, shi kuma ana samun jan alifi wuri huɗu. Ina fata an gane. Akwai arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i, sai qawwamina bil qisti shuhada'a lin nasi, akwai qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, sai sawami'u wa biya'u wa salawat. Wuri huɗu ne ake samun jan alifi tsakanin wau da minjaye.
Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih, lakin rasikhuna jan alifi biyu. Muna fata an gane. Sai kuma wa zalika jaza'u zalimina, wato tsakanin zaira wanda ya ce jaza'u zalimina ɗin, kasan mun yi magana inda ya zama zaira ta jajen alifi zalla. Wannan kuma akwai jaza'u jaza'u da ake fiddawa guda bakwai ɗin nan, in ka ɗauke su a layin bakwai, to za ka ƙara masu da sauran waɗancan wani ba'ul mawazina, sai fa man saqulat mawazinuhu wa man khaffat mawazinuhu. Kada ka manta, in aka ce wa zalika jaza'u zalimina, tsakanin zalle da alhamza, ba tsakanin zal da waw ba, saboda jaza'u din ita alhamza kan waw take. Muna fata an gane. Wa zalika jaza'u zalimina, innama jaza'u allazina yuharibuna Allah, qalu ma jaza'uhu in kuntum kazibina, qalu jaza'uhu man wujida fi rali fa huwa jaza'u, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wannan su layin su na jaza'u ne. Mun yi magana inda zaira ta jajen alifi, mun ba da jimla in ba a mance ne, muka ce ya jinne wuri 13. To wannan kuma mawazinu, ka lura shi tsakanin wau ne da zaira, tsakanin wau da mi da zaira, shi kuma ana samun jan alifi tsakanin zaira, tsakanin wau da zaira, wato wuri bakwai bakwai kenan. Wa naba'ul mawazin al-qisda liyawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqalu habatin min khardalin, ya ce ni ataina biha mana. Akwai fa man saqulat mawazinuhu, akwai wa man khaffat mawazinuhu. To sai kuma tsakanin wau da ra inda ake samun jan alifi bahin wuri 10 ne. Wa nahnul warisuna, muna fata an gane. Sai ya tawara min alƙauni, wannan wara ɗin tsakanin wau ne ai da ra, sai ka ce wato wa naj'alahumul warisina, nan ma tsakanin mene ne? Sai hasabu jahannama antum lahani wariduna, shi ma tsakanin wau ne da ra, wuri 10 ake samun jan alifi tsakanin ni. Akwai irin su fa wariya sau'ata akhi, shi ma tsakanin wau ne da ra, dukkan su jimlar su su 10 ne ake samun jan alifi. Na fata an gane. Sai tsakanin dal da ha ƙarami, fa inna dakhiluna ma'a dakhilina, sai ka ce dakhirina, wannan mai maram ɗin nan wannan wanda ka sani cikin wasafati, za ka same su su huɗu ne aka samu dal da ha ƙarami an yi jan alifi a tsakani. Ala zati alwahin wa dusur, alwahin ɗin nan duk da kake ji bakin alifi gare su, amma wannan shi kadai jan alifi ne, shi kadai ne. Sai tsakanin ra da kaulasan, warka ma'ar raki'ina, ya maryam muqnuti li rabbiki wasjudi, kema warka'i ma'ar raki'ina, yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Muna fata an gane. Raki'una, raki'una, tsakanin ra da kaulasan wuri huɗu ake samun jan alifi. Sai tsakanin wau da faɗan wafuna guda ɗaya ne. Raji'una, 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 jimla su a ƙur'ani su huɗu ne. To ya ake a ƙara samu ya zama biyar? Tun da raji'una ɗin tsakanin race da ni da jin ƙarami, sai ka haɗa da sirajan wa ƙamaran munira ɗin nan mai jan alifi, za su baka guda biyar. Raji'una nan akwai guda biyu da suka yi kumsa, akwai raji'una guda biyu waɗanda ba su yi kumsa ba, irin su kullu nuna na raji'una, kuma ila rabbihim raji'una cikin ƙadar ma, sai sirajan wa ƙamaran munira suratul furqan. In ka haɗa su za su baka guda biyar ɗin. Sai mirasu samawati wal ardi, walillahi mirasu samawati wal ardi la yastawi minkum, ɗaya Bakara ɗaya Nasi, su biyu ne da jan alifin su. Wa haramun, duk inda ka ji an ce haramun, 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 zaka samu baƙin alifi ne. To amma akwai guda ɗaya wanda ya jan alifi, suratul anbiya'i, wa haramun ala qaryatin halakanaha annahum li la yarji'una mana. Haramun ɗin nan wannan jan alifi ne guda ɗaya ne, muna fata an gane. Sai wala muttakhidhati Zati ɗin muka yi magana, ba kamar akadani da ke ciki ba. Mutakhizati a waje yake, alifin akadani kuma ciki yake. Da haka zatin muka yi magana a nan guda ɗaya. Sai duk inda ka ji an ce kizzaba, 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 za ka samu baƙin alifi ne, amma akwai guda da ya ja, la yasma'una fiha lagawan wala kizzaba, na jikin kumsan nan wanda ta ce jaza'in min rabbika ada'an hisaba. Muna fata an gane. Sai abidatin, shi ma jan alifi ne guda ɗaya. Liwaɗi u'iddata ma harrama Allah, liwaɗi ɗin, wannan waɗi ɗin shi ma jan alifi ne guda ɗaya. Sai wallahu wasi'un alim, wasi'an hakima, wasi'ul maghfira, wa ardullahi wasi'atan, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, wa ardullahi wasi'atun can ko. Da haka zai baka guda 13 inda aka samu jan alifi wajen wasi'un. Muna fata an gane. Sai wala taqrabul fawahisha, shi ma jan alifi ne tsakanin wau da hami. Kakkamance mun yi lawahatun waɗanda suke ciki fa, wannan jan alifi muke magana su huɗu. Wala taqrabul fawahisha, qul inna ma harrama rabbi al fawahisha wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun wal fawahisha illa lamama. Ina fata an gane. To ka san akwai abawahu da wahiya, fahiya yawma izin wahiya, wanda muka ce bakin alifi ne tsakanin wau da ha babba guda uku. To tsakanin wau da ha babban inda jan alifi yake kuma wuri 11 ne. Amanna bi afwahihim wa lam tumin, sai bi afwahihim yudahuna, sai bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu, sai min afwahihim yaquluna bi afwahihim ma laysa, sai wallahu mi mutimmun nurahu. In aka ce jan alifi tsakanin wau da ha babba ya ne guda 11. Muna fata an fahimta. Sai tsakanin wau da ta, tsakanin ni wau da ta, kamar da aka ce salawatun min rabbihim wa rahama, hafizu ala salawati, sai wa salawatin rasul wa biya'un wa salawat, innal ladzina yaghudduna aswatahum, duk yana cikin tsakanin wau ne da ta dawwe. Muna fata an gane inda ake samun jan alifi tsakanin wau da ta. Sai tsakanin wau da ba inda ake samun jan alifi a Ƙur'ani yawin ne guda 16. La tufattahu lahumu abwaaba sama'i, wa baɗin tsakanin wau da ba ɗin nan jan alifi ne. Sai ni ya ce wato min abwabin mutafarriqa ɗin nan, duk inda ka ji an yi kalmar ƙofa ma je an baka gaba ɗaya, irin su gallaqati labwab, in dai kalma ce ta ƙofa har zuwa ta amma ɗin nan, to tsakanin wau da ba ɗin nan jan alifi ake samu. To bayan an ɗauki al'abuwa na ƙofa, sai ka zo ka haɗa da yuhibbu tawwabina ɗin nan wa yuhibbul mutatahhirin, sai ka haɗa da lilawabina gafura, su ma don tsakanin wau da ba ɗin ne. Ka san kila da ana baka at-tawwabina ɗin nan da lilawabina a ce biyu, saboda haka haɗa su da labuwa ba za su baka yawin guda 16 jan alifi tsakanin wau da ba. Muna fata an fahimta. Sai tsakanin ra da ha ƙarami, fallahu khairul hifza wa huwa li arhamur rahimin, race da ha ƙarami inda ake samun jan alifi wuri shida ne. Wa qur rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimina, yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimina, ko ba haka ba? Wa huwa li arhamur rahimin ba. Wa in da aka ce wa adkhilna fi rahmatika wa anta li arhamur rahimin, tsakanin ra da haƙarami wuri shidda ake samun mi, ake samun jan alifi. Sai tsakanin ra shi kuma da zaira, tsakanin ra da zaira inda ake cewa raziqina ɗin nan, warzuqna wa anta khairur raziqina wa man lastum lahu biraziqina khairun min Allah wa min at-tijara wallahu khairur raziqina, zaka same su guda shidda ne a Qur'ani. Sai tsakanin ra kuma da wau inda ake samun jan alifi wuri bakwai ne. Izrawattunna Yusufa an nafsi, qala hiya rawadatni an nafsi, sanurawidu anhu abahu turawidu fataha an nafsi. Ina fata an gane. Sai In ka tahi iqtaraba mana, iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, zaka samu wala qadara wa duhu an baitihi fa qamasna a'yunahum. Tsakanin ra da waw ana samun jan alifi wuri bakwai a Qur'ani. Muna fata an gane. Sai kuma tsakanin waw da lam ana samun jan alifi wuri 10. Walidatun bi waladiha, sai ka ce wa ala walidatika izayyatuka kenan, sai wa barran bi walidati, sai falil walidaini wal aqrabina wal walidayyak ilayya masir. Wuri 10 ake samun jan alifi tsakanin waw da lam. Qutil al kharrasuna, jan alifi guda ɗaya. Wala qad ji'tumuna furade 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 din guda biyu ne. Qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi masalani wa furade, jan alifi mana guda biyu. Muna fata an gane. Sai sau'ati sau'ati tsakanin alhamza da tashi kuma wuri biyar. Ma wuri anhu ma min sau'ati ma sau'atu ma wa dafiqa yakhsifani alaihima. Kuma gane ba? Sai can inda ya ce maka ya liyuriyahuma sau'atihima, sai fa badat lahuma sau'atuhuma. Tsakanin dai alhamza da ta ana samun jan alifi wuri biyar. Sai fa azaqa Allahu libasal ju'i, duk inda kaga zaqa ɗin nan zaka samu bakin alifi ne, amma akwai guda ɗaya yana can suratul Nahl inda aka samu bakin alifi tsakanin zal da zal, faj'alahum mi juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'una, shi ma guda ɗaya ne. Muragaman tsakanin ra da gambaki ana samun jan alifi wuri uku. Ka san sun ragibu na ragibu na nan dukkan su, wancan da aka ce faraga ila ahlihi ɗin nan, faraga ila alihatihim, kuma duk wannan raga raga din zaka samu bakin alifi ne. Amma wannan su ragibu na ɗin nan jan alifi ne, sai ake hada shi da muragaman kasiran wasu a sai ka ɗauki inna ila Allahi ragibuna, sai ka ɗauki kuma inna ila rabbina ragibuna, sai su baka bakin guda uku. To sai maganar mu ta ɗazu, kamar yadda aka ce ma jaza'u wancan guda bakwai ɗin nan da ake badawa, to sai muka yi maganar inda zaira kawai ta ja bakin alifi, in aka baka wancan bakwai ɗin sai ka zo da ka haɗa su da minar zahidina min hamazati shayaɗini nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin tala'at tazawaru fazajirati zajra nahnu zari'una. Shikenan sai wannan su wa zalika jaza'u zalimin faɗan wa annahu nafsuhu innama jaza'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu qalu ma jaza'uhu in kuntum kadhibin qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u fa huwa jaza'u kadhalika najzi zalimin a can wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha fa kana aqibatuhuma annahuma fi an-nar khalidain fiha. Sai ka ce wa zalika jaza'u zalimina, sai su baka zaira ta ja alif ja jimla yajjin cikin Qur'ani. Muna fata an fahimta. Saboda haka ina ga shi ma jan alifi a nan za mu taƙaita, sai kuma in Allah ya kai mu gobe har jin sunaye waɗanda suka zo cikin Alƙur'ani, da wanda ya ru'a da wanda ya wasali sama, su kuma gobe za mu ji tarihin su in Allah ya yarda a cikin wannan darasi na Mu Koma Tsangaya. Akar maka Allah, ina muka kwana kuma ɓangaren tafsiri? Kai.